Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Gaskiya muna jinjina mai girma gwamnan jihar Bauchi, kasantuwar a gaskiya Bauchi sai ta yi fice, shi ma da ya zo sai ya ɗora. Ya mana abin da ya kamata a mana na ɗaukan nauyin wannan musabaka ɗin da za mu gabatar da idan Allah tabaraka ta'ala. Jinjina gare shi, muna fatan Allah ya daɗa ƙarfafansa akan yin irin waɗannan ayyuka na alhairi. Allah ya da gobe za mu fara musabaka 23 ga wata, amma buɗewa bana ba mu shirya biki ba.
Saraki ne uban mai doki, na Aisha marayan zaki, gagara uban mai mulki, turnuku faɗan iblisai, manyan garin mai na tsoron.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Dukan godiya su tabbata wa Allah makaɗaici wadda ya nufe mu a raye ko ya kama daidai wannan lokaci. Ƙarin godiya da salati wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A madadin ni kaina shugaban kwamitin musabakan karatun Kur'ani na jihar Bauchi da 'yan kwamiti, muna godiya ma Ubangiji da ya ba mu dama duka shirye-shiryen da muke kai na gudanar da musabakan karatun Kur'ani na jihar Bauchi shekara 2020, tunda tamkar na bara ne zamu 2020 ne da ba a samu an yi ba saboda matsalar corona yasa aka jinkirta har aka shigo wannan farkon shekara. Dama tsarin gudanar da musabakan mu matakai uku ne. Akwai sanya musabakan ƙananan hukumomi, wanda zuwa yanzu alhamdulillahi duk ƙananan hukumomi mu guda 20 na jiha sun gudanar da musabakan su cikin nasara, kuma sun fitar da sakamako na ɗaliban da suka yi nasara wanda za su wakilci ƙananan hukumomi zuwa ga yin musabaka na jiha. Muna yaba ma alƙalan da su gudanar da musabaka da kwamitin musabaka na ƙananan hukumomi, sun yi aiki cikin ƙanƙanin lokaci kuma sun yi aiki cikin haƙuri da nuna kishi. Muna da jinjina musu da musu fatan alkhairi. Muna godiya wa mai girma gwamna wanda shi ya ba mu dama mu bi ƙananan hukumomi mu ga yadda suke gudanar da musabakansu. Dama tsarin ƙananan hukumomi, shugabannin ƙananan hukumomi, hukumomi su suke ɗaukan nauyin gudanar da ƙananan hukumomi. Amma mu je mu sa ido, mu tsara musu, mu ga yadda za su gudanar, wannan yana hakkin babban kwamiti ne na jiha wanda nake shugabanta. To gwamna ya ba mu dama, alhamdulillah, mun bi ƙananan hukumomin da mun ga yadda su gudanar da musabakansu, mun sanya ido an gudanar da musabaka yadda ya dace gwargwadon hali. Illa muna fatan ƙarin ƙarfafawa daga wasu shugabannin ƙananan hukumomi ɗin da ma al'umman gari su ma su shigo su rinka ba da tallafi. Tun da mun gama gudanar da musabaka matakin ƙananan hukumomi, sai mu je musabaka ta biyu, ita ce musabaka ta jiha, wadda wannan karo an kawo shi ne Bauchi Local Government. Bauchi Local Government fadan jiha kenan. A nan za mu yi musabaka na ƙananan hukumomi, wadda muna da wakilai maza da ƙananan hukumomi guda 120, wakilai mata da ƙananan hukumomi guda 120. In ka haɗa adadin ɗalibai 240 kenan, su ne za su zo a fafata da su a tantance waɗanda suke nasara daga gobe 23 ga wata insha Allahu. Mu kammala shi, mu yi bikin yaye, mu yi bikin ba da kyaututtuka zuwa ranar Asabar 30 ga wata jardar Allah tabaraka wa ta'ala. Kiwon lafiya mun ɗauki muhimmanci mun bashi, shi yasa duk waɗannan masaukai mun tanaji kayayyakin kariya daga wannan cuta na corona. Mun sa kwamitinmu na lafiya sun je sun yi feshi a wajen, sannan kuma kowane masauki mun tanadi irin wannan randa da sabulun wanke hannu da kuma shi wannan hand sanitizer da na mai mai kashe ƙwayar cuta da kuma omo mai wanke cuta in ya kamu a hannu, da su wayannan su face mask, wannan takunkumi duka alhamdulillah mun tanade su. Muna godiya matuƙa ga
Gwamnatin Bala Kaura.
Shekara guda ta yi.
Bana tafi bara har da bariyan can ma.
Gwamnatin Bala Kaura.
Shekara guda.
Ta'ala.
Sa al'umma ana ƙaunarsa.
Kuma ma'aikata na sun yi aiki tukuru wajen kawo wannan gagarumin wato jari da ya zo daga ƙasan Turai na Ingila, wanda za su kawo babban na'ura wanda za su dinga ƙona datti na cikin garin Bauchi da kewaye, ba sai ana ɗaukansa ana zuba shi a bakin titi ko a gonaki ba, wanda zai kasance da shi kamfanoni da suke garin nan wanda suke ambaliyan zuwa su ma za su saya wannan wutan.
Directly idan muka yi magana da gwamnatin tarayya, wanda na san za mu haɗa kai da gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, mu taimaka masa, mu taimaka wa kanmu, mu ga cewa abin ƙudurin da yake da shi akan makamashi ya yi amfani. A gaskiya abu ne mai kyau wanda za su kawo dala miliyan 70 su kafa wannan na'ura, wanda shine na farko a lahiyar Afirka bayan na Ethiopia. Kuma na yi ƙoƙarin yin irin wannan a birnin tarayyar Abuja, bai yiwu ba saboda ƙarancin lokaci, amma wannan.